Ki zo baki da ko naira 2,500 account ɗinki, dalili na ke kina da 2 million, 3 million, amma at the end of the day ni ne ɗan tsinanniya, ni ne tsinanne.
Amma ni mamakin da nake ji Fresh wannan ɗin nan, in aka ce ka sake ta, kai ne za a ga laifi.
Ah, how now?
Ka saki ɗaya, ka saki biyu, ka saki ta uku.
Ah, wanda zai ga laifi ya gani. Wannan ba zan iya faɗan dalili ba gaskiya.
Jama'a, yanzu ba ina kan basa gantali na ba, sai na ga wasu suna cewa wai maganar da Garba yayi, kun san yayi magana akan cewa ita matar Sancan da ya rabu da ita, wato Maryam Niki. Yace yanzu da ya rabu da ita sai abokanan shi ne suke neman sa. Sai wasu na ga kamar ba su fahimci kan zancen ba, cewa fa sai da ya rabu da ita, ba wai da auren ta ba. A'a, ba wai da auren ta akai wannan lamari ba. Sai da ya rabu da ita. To su kuma abokan nasu suna ganin yarinya mai kyau, mai nutsuwa, mai hankali, mai kamala. Yaushe ne za a bari kuma gida mai koshi bai ina za a kai mace yi? Jama'a, ku gaya mana. Su ma suna da buƙata, kuma tun an yi kana fito masa da su da ita. Kai ka faɗa masu yadda yarinyar nan ga hankali, ga mutunci, ga tsafta, ga iya kula da miji. To ya kuke tunani? Sai ku bari sai a bar wannan yarinya ta je nesa? Ai kuma da riƙe ta kusa kusa. Eh, kai da ka gode ma abokan ka ne da iyayen gidanka suke neman ta. To ai yarinya na da kashin arzikin ta koya. Wallahi da kashin arzikin ki hajiya ta. Allah ya kawo miji na gari. Da wanda ita ma ta ce maka guda ɗaya ne kawai daga fitowar shi za ta zaba, sai ta zaba ta darje. Baka ganta ba ne? Portable me tapping glass ake cewa ko? Full option. To wallahi sai ta zaba ta darje. Ai ka riga kai asara, baba na. Saboda can carbi, ko kuma ka ce kai carbi ba abin.
Amma na farkon ka faɗi dalili.
Amma gaskiya laifin, akwai laifin.
Laifinka ne.
Ah, ba laifi Ah.
Kai da laifinka ne. Ai kai ne namiji. Igiyar auren nan a hannunka yake.
Bayan da za a laifina ne, ka gane, akwai abin
Ai yanda na ji labarin, ban ga bidiyon ba ne, wata cewa ta yi G Fresh kun yi magana rimi rimi da yarinyar nan. Kai ma ka ce baba ta mutu ne kirki ce. An kira ka ta ce kace za ka zo Kano. Ka ce a ta za ta bi ka, kace kai ba ta bi ka ba. Can dai da ta damu ka ce wai ta tafi gida. Haka ba ta kuɗin mota ta tafi gida.
Akwai matsala. A ni ba na barin mata ta ba kuɗi ai.
So ya zaka ba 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 da ka ce ta tafi gida.
Ba na ma barin mata ta ba kuɗi. Ba si ba sa ɗara ya ji ta na abin ne ba zan iya faɗa a media ba.
Allah, abin da ta yi ma.
Allah, ba zan iya faɗa. Ba wai abin da ta muni ba.
Kai ne abin da ya sa.
Abin yana damunta like kaman kuma
To baka tana baka duba hakkin.
rufa rufa ce a cikin abin, ka gane?
Okay.
Kawai dai ni wallahi kuma ko kana ji duk tafi wallahi tallahi yarinyar ta yi, ka gane?
A bar kaza cikin gashinta. A bar kaza cikin gashin.
Wallahi yarinyar mace ce mai kyau, bari in gaya maka.
Allah.
Binta siga ba.
Eh.
Wallahi mace ce mai kyau.
To ya ka rabu da ita, G Fresh?
Wallahi a rabuwar ta fi alkhairi.
A gurin ka ko har da ita?
Har da ita ma.
Ya fi muku alkhairi.
Kamar zai fara a rabuwan zai fi ni zai fi wa daɗi.
Amma yanzu dai baka sake ta ba.
A mun rabu.
Ni abin da na gano da kai, in aka matsa ma, musamman mace mai kishi, yana takura ma.
Mun rabu, na sake ta wallahi. Ba na son taku wannan daban, amma ba wannan ne ya sa muka rabu ba.
Menene ya sa kuka rabu?
A wani abu Magana ake ta kana muni rami kana so.
In dai kai ne za mu ji da kanka za ka zo. In dai kai ne da kanka za mu zo za mu ganka a TikTok kana ba.
A ba zan faɗa ba ya jita.
Allah.
Allah ya Iyayenta suna da mutunci.
To ita kuma ta zo ta faɗa ba.
Bayan irin wannan abin kashewa ba zan faɗa ba kawai.
Amma G Fresh, ni ina mamaki yanda iyaye yanzu suke ba da 'ya'yan da sauƙi haka.
Ya zaka ce iyayen suke ba da yaya? Ya jita wanda ba suke cewa ba su iya ba da yaya ba, ba su san ni ba ne.
Da sauƙi. Allah.
Bari in gaya maka gaskiya.
Menene kai?
In muka yi 101, muka yi magana da mutum mai ilimi, zai gane yaya nake rayuwata.
Gaskiya ne.
Agreement, aure yana son a yi agreement kafin a yi shi.
A ce me?
Wannan fa ga sana'an shi. A wannan fa a gidan solo yake aiki.
Abin da ka san mene me na gano? Zamani ne ya zo, talauci yawa, mutane yawa. Iyaye sun haifi 'ya'yan sun musu Akwai wannan ma kai da.
Gaskiya ba haka ba ne ba. Ya ji ta akwai ayan masu kuɗin da kake suna nan suna so na ka bar wannan.
To ya baka aure 'ya'yan masu kuɗi ba?
Ka bari kawai, ba su mun ba.
Ka huta.
Akwai yarinyar da tana zama expose kuma dole sai ka fito ka warware shi.
Ya gane, ya gane.
Amma dai of recent ba na son tsaya ina warware.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Abubuwa haka.
Eh, saboda gaskiya yarinyar yar mutunci ce wacce muka rabu recent ɗin nan. Yarinyar yar mutunci ce kuma ta ba wani iyayenta, babanta na mu da mugun kirki, amma wani abu ne wanda za a iya kiran shi sawun giwa ya tadda na raƙumi.
Ya tadda na
Yauwa, kuma wannan abun gaskiya gaskiya ba zan iya faɗan shi ba saboda like privacy din ne.
Sai dai za mu gani nan gaba.
Ah, me za ku gani? Ya ba ku gani ba.
To amma G-Fresh, ai shi aure duk abin da ka gani an haƙuri ne.
Ai ba ku gani, ta gani. Ka gane ne ya jita, mutane ba an ce kowa ya san shi ya san inda ya san me yake masa yoyo ne ake cewa.
Mai ɗakinsa shi ya san inda yake mai yoyo.
To akwai abin da ba zai yi wa yanzu kawai yanzu na gaya wa mutum mutanen midiya wai asalin rayuwar cikin gidana, rayuwar ɗaki na, rayuwar Dole zai na zo na wa mutane bayani saboda Saboda in yi wa mutane proving wai ni mutumin kirki ne.
Dalla, dalla.
Ni ba abin da ya dame ni ba. Ni mugun tsohon dan iska ne, bari in gaya muku.
Allah.
Ba abin da ya dame ni. Ni yanda ka kalle ni kawai ni Yawwa, I believe kawai ya jita al'ada ta.
Yadda aka ganka kawai haka kake.
In ina da wani hali ma mara kyau, to gaskiya kashi 10 ne cikin 100 hali na mara kyau.
Gaskiya ne.
Gaskiya ni na san ina da mugun daɗin mu'amala.
Haka ne, na sani.
Shi sa ma za ka ga matan ba sa son rabuwa da ni. Kuma bari in gaya maka, mace matan da duka da na yi aure, kowace fa nata ne ke kawo ta.
Mata nawa ka aura yanzu?
Kowace nata ne ke kawo ta. Mata biyu, mata uku.
Guda nawa ka aura? Akwai Halima, wannan ko Saida.
Eh.
Ita ce ta farko ne ko ta biyu?
Eh, ita ce kamar ta farko.
Sai
Tunda ina da yaro, maman Khalid, ita wannan.
‘Ya'yanka nawa?
Yaro na ɗaya mana.
Har yanzu?
Khalid, ya mana.
Ok. Na san Sayyada, sai waccan da ka je kai da wannan aka je aka kai kuɗi.
Eh, wannan wadda ita wannan ita Ita tafi morana ma.
Wanda ta fito tana ta magana. Allah.
Allah, sannan ita akanta ne, like, I don't know, I don't know, I don't know.
Amma yanzu wannan recent
Ya yi Jita, bari in gaya maka wani abu. Mata fa ko, bari in gaya maka, wani lokacin ba suna da wayo fa.
Ah, suna da wayo.
Mace can beat your brain. Yanzu zaka iya ganin mace yar ƙauye kare na ta ko.
Jama'a, ina ci gaba da kawo muku dai tattaunawa da Garba ya tare da yayanku Ali Jita. A taƙaice dai Garba ya baku labarin gwagwarmayar rayuwar da ya sha, da yake ɗaukan album din shi daga Yahuza Joint ne ya kai shi Sahad ne, joint joint yake kakkaiwa yana da album din shi. Har ya baku labarin yadda ya je ya sha gwagwarmaya a gidan naku na karuwai, manya manyan zakakuran karuwai. Haka ya ce ya je ya yi zama a can a Fatakwat, ya je ya ga yadda karuwai suka yi masa rana, karuwai suka yi masa mutunci, suka mashi riga da wando a gari na Fatakwat. Duk ya kawo muku wannan jawabin. Sannan sai magana akan wanda suke cewa ba laifin wanda yake aura ba ne, a'a, laifin wanda suke ba su auren ne. To ya ja muku kunni. Shi ma ya muku bayani cewa akwai zakakuran matan da har yanzu suke son sa. Kuma aka ce wasu kun gani sun ce ai abin da yasa Garba yake wulaƙanta ƴan matansa ba komai ba ne, domin yana ɗauko ƴaƴa ne masu rangwamen gata. To ya baku bayani akwai ƴaƴan masu kuɗi, shahararrun masu kuɗi, masu tuwon kuɗi da suke son sa. Wace shi Allah ya kashe shi ba zai aure su ba saboda kyawun su bai mishi ba, kuma shape ɗin jikin su ma bai mishi ba. Shi ba kuɗin ubansu yake bi ba, ko kuma ba kuma irin background ɗinsu ba yake bi, a'a, shi yana bi ne dausayi yadda zai je sha maiko. Kuna ganin laifin shi? Ni dai ban gani ba. To, akwai kuma maganan da yaya Ali Jita ya ce yana ganin abin da ya sa Garba har yanzu yake wulaƙanta aure bai wuce yadda baya shan wahala gurin auren. Kamar shi yaya Ali Jita ya ce muku ai shi kafin ya samu matar shi ya sha wahala, ya sha zufa, ya sha tsayuwar dare, ya yi Lailatul Qadr, ya gan siyasa da su ya fi sona kafin Allah ya ansa mishi guda ɗaya, Allah ya bashi wannan mata. Shi yasa yake riƙe da ita cip da cip, ya ki sakin ta, ko wawan kallo ma bai yadda a yi mata ba. Garba ya ce me yasa zai sha wahala akan mace? Macen da zai ɗauko ta shine zai ci gaba da wahala da ita, ya ci gaba da wahala da rayuwarta. Shi me mace ma take karawa a cikin rayuwar shi? Amma fa ku manta kullun yana cikin aure, amma kuma ba abin da mace za ta karawa rayuwar shi. To lamari na Garba kuna ganin babu sa hannu, kar ku damu. Yau na baku dama ku caccake min Garba a comment section, ku caccake dan Allah Garba dai a dan abin to a dai dinga yi, a dai ana yin yadda za a dinga yi an aka maka bidiyo dai babu filter dai ka gano. Na ce dai bari kawo muku dai a taƙaice.
To gaskiyar magana, ni yanzu kaga normal in mace ta aure ni a lalace, a lalace a wata ɗaya baki saving din kuɗi, baki saving din 500,000.
Ta yaya kake samun kuɗi? TikTok yana baka kuɗi?
TikTok zan Zan saki.
Na gane.
Wanda kuma duka auren da na yi, kowace na aure za a ce maka wane kar ka sa matarka a TikTok. Ana gaya mini.
Suna gaya ma. Ana baka shawara nan.
In an gaya mini, ka san me? Duk wanda ya gaya mini, wala malami ne, wala wana ne, wala wane ne, zan ce masa wane, ina son a ce wannan matan da na aura fa ta yi fice, ta fi ƙawayenta.
Na gane.
Maybe ni ina iya cire 100,000 in sayo matata a baya, in sayo gidana na Abuja. Ni yanzu gida biyu ne ni. Ina da gida a Kano, ina da gida a Abuja. Kuma kaga maintaining din gida guda biyu, ina maintaining gida a Abuja, gida a Kano.
It's not easy.
It's not easy. Abuja kuɗin haya magana ake ta 5 million.
Kowanne da mata ko kuma
Ba yanzu ai babu.
Yanzu kai single ne kai?
Yeah, saboda ka gane ne, using dina is enough. Is enough.
Ka gano suna using.
Yawa, kuma ba wai su ba, da yawa ma suna still na son, wasu dubunnai mata yanzu suna son su aure ni.
Na ga ana ce ma angon Maryam ko kwandi, ya, sorry, ya sunanta ne?
Saboda ka san mene ya jita?
Hadiza wane ne ne?
Koko, Hadiza Koko.
Eh, ita za ka aura yanzu?
Eh, Hadiza Koko Hadiza Koko ai tawa ce, ka gane ita mai karya adda ko?
Eh, amma ta ce ana zargin in mata aure kaza ne kaza take.
To, abin da yake faruwa ba ya jita, kusan ni duk abin da na dafa hannuna sai ga ya zama alkhairi tun bayan shekara 4n nan.
Da abin da ka taba.
Duk abin da na danna kaina hannuna a kai ba, sai ya wannan. Na je zan yi aure a Adamawa, a Yola, ina zuwa a hayya hayya, bidiyo ɗaya na biyu.
Gidajen rediyon garin gaba ɗaya suka ɗauka. Before you know, gwamnatin garin ma ta san waye ya shigo Kano State Material, G Fresh Alamin. Wa zai aura? Wata ce a can wani lungu, a can wani rami, can can can.
Can ghetto.
Ba wanda ma ya san a ina ma take. Wanda kuma ta yi aure, sun rabu da mijin, rayuwa dai ba daɗi, ka gane irin abin?
Gane.
An bar mace da yaro, wahalar yaro, irin wannan abin, ka gane?
Ka ɗauko ta.
Wanda ni at live a TikTok ɗina, a live muka haɗu. Ta hau live ɗina, "Wani, wallahi ina son ka, ina son aure ka wallahi." Na ce, "A really?" Ka san ni ba yanzu ko a cikin mutum 1000 zan iya tsara mace.
Allah.
Allah, in dai zan to ya za ki aure ne? Eh, ya a.
Shikenan, an gama.
Eh, nawa sadaki?
Eh, Na ga auren shi a TikTok ake samun matar, a nan sirkan suke, a nan ake auren.
ina Aminu je ta uban ka. TikTok ɗin nan ya yi ta ya yi taking over komai yanzu.
Haka ne.
Ko harkan AI duk ta TikTok ake promoting ɗinsa.
Duk ta nan ake promoting, haka ne.
TikTok ya wuce da tunani. Yaya Jita, kai babban mutum ne a industry mu, wanda kai kaman uba nake kallon ka. Akwai taimakon da ka muni wanda kuɗi na bai isa ya ban shi ba tun da.
Gaskiya ne.
Wanda amma kai ma fa ba wai ka taimaka min bane, sai da kaga ni ma na wani yunkuri, na kai wani matsayi.
Ka tashi tsaye.
Dan mutanen mu suna da wani mentality, wai ayan kai ka taimaka wani, kai ma wani ne ya taimaka maka.
Abin da ni
To wanda ne ni nan taimaka ba su yi yunkurin komai ba.
Ni abin da ka burge ni tun a lokacin da nake ganin ka hustler. Dan nan ba na manta, yanzu ina gani a idona a sa'ad da fara ganin ka. Inda aka tuna. Ni da madam muna mota.
Ya ji Maganan shekara 12 ne, na ga ce 17.
Eh, 12 ne ko?
Eh, bai kai sha gaba ɗaya.
Sha biyu ne nake. Ok, 12 ne, sha uku.
Yanzu gaba ɗaya Arewa 24 fa ta yi shekara 2 ne na fara wannan abubuwan.
Eh, a lokacin ka fara. To a bakin sa'ad ka zo ka same ni. Ka ce
To a bakin sa'ad ɗin na taɓa cewa 'yan sanda su kama ni da ni da masu doya gurin gabaki ɗaya, ina sai da album ɗina. Ka san me ya faru a lokacin? Ni tun a lokacin ina da gata. Na kira wasu Maryam Fantimoti, na kira Aminu Alan Waka. Before you know, Aminu Ala ya kira wani DPO ɓangaren gurin. Dan me za a kama yaron nan? Dan me za a kama shi? Ah, yana sai da album ɗin shi ba da yardan mu ba, kaza kaza kaza.
Jama'a, na zo ko ina cigaba da gantali na, ba sai na ga bidiyon Garba yana ƙara muku magana akan Islamiyya ba, akan ilimi. A to Garba, wannan lamari naka da kake cewa babu amfani yin boko, babu amfani yin Islama gaba ɗaya, baka ga amfanin shi ba, sai dai in mutum yana so ya danne kariyarsa, ya danne ci gaban rayuwarsa. To wannan ba da kowa kake ba. Ba da kowa kake ba. Manzon Allah ma ya ce ku nemi tsari da jahilci. To ban san kai da wa kake yi ba. Eh, ban sani ba. Amma dai Garba ya ce ku ci gaba da rungumar jahilci, ku riƙe shi kam. Na ga manya manyan jama'u da ilimi ya musu rana ba su da adadi. Amma waɗanda jahilci ya musu rana, har ga Allah ni dai har yanzu ni dai in na gani to bai wuce guda ɗaya ba. Kila kai. Amma ni ban ga wanda wani jahilci ya ma rana ba. Ai jahilci duhu ne, neman tsari kake da shi. Amma fa Garba ya ce sam wannan magana da aka yi ba ai gaskiya ba. Shi nasa ya ce ilimi ba shi da amfani, ba shi da rana. Gashi nan dai kullun neman ilimi ake. Kila shi yasa maybe. To ban san dai ko ya sa ɗansa a makaranta ba, amma yadda yake magana kuna ganin zai sa ɗansa a makaranta? In kuna gani ku san a comment section, amma ni na gani babu ɗaya.
Ni ko mutum ya ƙi ko ya so, Allah ya ɗaga ni fa. Yawwa, duk platform ɗin da kai posting ɗina ya tafi viral.
Na gaba ya yi gaba, haka Allah ya hukunta.
In ka kai ni YouTube. Ya hukunta.
Eh.
Ga zuma da rumbun daɗi, maɗaciya zaki ci uwaki.
Rumbun daɗi,
To, sannan jama'a ku expecting din some of our hit tracks ni da Ali Jita zakin waƙa.
Ka manta waƙa mu jiya na ɗora ta. Soyayya ruwan zuma ce, ka sha ka ba masoyi. Halima ta amince, ƙaunar ta ni nake. Halima ce Sadiya sanni yan tagwai na su. Kaga da ka bani wakan nan nacin da kai mun, inna lillahi.
Ai na sha wahala lokacin nan.
A ban baka wahala ba, amma waya Ok, a lokacin.
Kuɗi na kenan. A, ni na sha wahala. Eh, saboda kuɗin haɗa kuɗin da nake yin video ɗin.
Ok, lokacin.
Kuɗin da nake biyan video directors, haya camera, gimbal, waye, smoking machine, la ilaha illallah. Na gaba da kuɗin da ci abincin rana, but I believe in shooting music video.
Ka yadda da music.
Sannan in zo in sai kayan da zan sa. In sai wa wacce za mu yi waƙar da ita. In yi settling ɗinta, in biya kuɗin hotel, in yi wa duk a wannan lokacin fa da ba ni da ko nake tallan CD na. Nake iya yin wannan
Kake iya wannan. Kuma duk da CD da kake sayarwa kake ƙara investing.
Eh mana. Ai dama da CD da nake siyarwa ne nake saving wani abu, sai na ƙara saka wani abu, sai na ci abinci da wani abu.
So kai kana ganin
Kuma ni haushi na ma da mahaifiyata bata mori ɗaukakan nan ta ba.
Allah sarki.
Sai da ta rasu.
Babanka fa shi ma ya rasu?
Baban ma ya daɗe da rasuwa, baban ma ya kai shekara ina 17 18 fa baban ya rasu.
To Allah ya ji kan. Amma kana da me ma faɗa yanzu ko mai zaunar da
Me mun faɗa wannan faɗa haka me ya gaya mun? Me za ga mun? Ai babban faɗan da babban faɗa na ni in ji yunwa.
Kawai.
Yau wannan ji na jin yunwa, to kawai an mun faɗa.
To jama'a, G Fresh kenan muka tattauna da shi.
Amma akwai masu gaya min gaskiya gaskiya. Akwai wanda zaka ji sun baka shawara kawai zan ji ta ji in cilla sauran.
Yau, da baka shawara.
Sauran ba.
Amma kuma wanda suke taimako na, na fi jin shawarar su.
Don dama ai a zamanin nan duk wanda zai baka kuɗi.
To yawanci wanda ba sa taimakon ai su ne su na zo in yi bidiyo so ba suke su je viral. Saboda ni in dai ka kafe ni sai ka je viral.
Sai ya ce na zo yin bidiyo akan G Fresh yayi kaza yayi kaza.
Shi TikTok machine din ne ma TikTok machine din ne kamar ya gama gane fuska ta ne.
Na gane. Ai saboda sacin ɗinka da ake.
In dai ni ka ɗora- In dai ni ka ɗora bidiyo ɗaya biyu, wallahi in account ɗinka bai taɓa tafiya ba, ka ɗora ni so uku ka gani.
Allah sai ka tafi.
Allah, ko me zaka faɗa ka faɗa, an ga dama ka zagi, an ga dama ka yaban, ka ga dama ka ce jaki ne ni, ka ga dama ka ce zarmalulu na ma karkace yake duka.
Wasu suna zargin su ce wai ba zarmalulun ne baya aiki waya.
Ai, rabu da su.
Da yan soki burutsu ne.
Ya ta kamar yanzu wani ni mai haɗan da wani. To ni tun da uwata ta haife ni, tun ina ƙarami nake guje-guje na, nake da lafiyata.
Allah.
Ni ba na wani nakasu. Na yi general check-up ma yanzu da na zo Kano na komai, diabetes, waye, HIV, komai.
La.
Komai negative nake.
Allah.
Haka kawai zarmalulu na ya tsaya, me zai tsayar da yi?
To Allah ya sa mu dace.
Zarmalulun Garba yana nan kamar gora.
Kun ji dai da bakin ku.
Wallahi faritar.
Sai ku jira mu kuma sai sati na gaba, mun gode.
Ba wai masu irin sai da maganin shawara ko kuma kina da shagon a baya, wannan wasa ne.
Na gane.
Ina son macen da ko ma dai bata fi ni kuɗi ba, ta zamana ta equal Yawwa, saboda duka matan da na aura ni karuwa suke da ni, bari in gaya maka.
da kai.
Yawwa, wasu za su ce wai a Sadiya Haruna ko menene, ko Sadiya Haruna ni nake bata kuɗi. Maganan Allah, Sadiya ba taɓa ko sisi ba.
Tun da aka yi auren.
Tun da muke da ita. Dan wani abu dai, dan wani abu, ka gane, abin da bai ta kara ya karya ban na mata.
Na gane.
Yawwa, kuma ba wai gori na mata ba, saboda she's my good friend. Muna da kyakkyawar alaka ni da ita, kuma ina respecting ɗinta, kuma tana respecting ɗina. So duk matan da na zauna da su, ni babu wani mace wai kawai ni dole sai macen da zan aura nan gaba wacce take da experience da gogewa na me kuɗi.
Na me? Ai kai zaka nuna mata.
Ka san matsalar ne ya jita, zai wahala ma an gane wacce take sona da gaske yanzu.
Me yasa? Saboda ka zama ka samu ɗauka.
Duk wacce na aura ta samu kuɗi.
To ai shi sa na ce in za ka yi aure nan gaba ka ɗora ta a wani layi da ba na TikTok ɗin nan ba mana.
Duk wacce na aura yanzu ta samu kuɗi. To ai mace can use you also for that.
Ta je ta yi wani kasuwancin ta daban wanda ba wanda zai santa. No, shi
Wasu ma cewa suka yi kawai stay single tunda kana da ɗa.
So kana ganin haka ya fi ma? Ai ba aka iya ba ne.
A'a, ka gane ne, wannan wani sirri na ne, amma zan iya.
Allah.
Zan iya zama ba mace. Sanda ban yi aure ba, wannan kwata 2, wata 3 na soki burutsu na, ban kula mace ba, amma ni ka san harkan mata daban, neman mata daban.
Kana da masoya
Harkan mata daban.
Masoyanka yawanci mata ne.
neman Yawwa. To shine gaskiyar magana. So gaskiya
Kai kuma ana ma soyayya, aka yi ma daɗin baki, yanzu za ka yi falling to.
Falling ɗin da nake yi, ta nan ake cuta ta. To na gane ni kuma yanzu.
Ka samu experience.
Yawwa, na sami experience, an koya min hankali.
Okay. So in
Eh, kuma amma ko da mun rabu da mace, me na bibiyar zagin mijin da kika rabu da shi?
Eh, na ji ɗaya.
Ta Allah, me haka? In wani abu ya biyo mun rabu, let's respect each other now.
Kai dai ba ka Haka.
Mi respecting junanmu. Ke kin san cewa ni ne ladder ɗinki, ni ne matattakalanki, kika kai inda kika ba wanda ya taba ganin ki. Wanda inda na ga dama don kwaɓe ki zan a gida, ki dafa abinci kawai, ki shara, ki gyara min gado, ki min tuwo, ba wanda zai taba ganin ki.
So amma yanzu wanda ka sauka Duk abokanai sun bibiye su.
Dole. To kaga wannan laifi na ne. Kaga nan ma an koya ma hankali, saboda mace ba ta da amana. Wasu mazan suna jin cewar mun rabu da ita, suka je suka fara mata DM, ba mu nan baki.
Suka karɓa.
Eh.
Suka fara Dan ta kuntata ma.
Ita kuma ta tuttura musu. Ba ma dan ta kuntata na ma, tsohuwar iska ce. In ba tsohuwar iska ba, wace ce za ta yi haka?
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.